أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبد الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي القائل: أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا، إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وسندنا وقدوتنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبد الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي القائل: أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا، إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيب قلوبنا وسندنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وآله وصلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ‘yan Ashabul Kahfi, ne mana godiya da kuma jinjina da kuma farin ciki da wannan ayyukan Allah, abubuwan alkhairi da Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala yake mana su. Kuma ina ƙara godewa Allah, ina ƙara godewa Allah a irin wannan baiwa da Ubangiji yake mana da tagomashi da Ubangiji yake mana. Babu shakka Allah ya cancantu a gode masa, a bauta masa, ba waninsa ba. Kuma a cikin wannan al'amari da Ubangiji yake taimana, babu shakka ya zama wajibi mu gode wa Allah. Allah Ubangiji na taimana baiwa. A jama'a, nan zan ɗan yi wani ɗan ta'aliki ne don wato in ƙara yin kira da kuma wato bayani ga su ‘yan uwan Ashabul Kahfi da aka ruɗe su da wasu abubuwa, suka manta da wasu abubuwa kuma. Wato abin da ya kamata su mu kalla shine irin nasarar da muka yi. To sai magauta suka yi ƙoƙarin ɓoye wannan nasarar, sai suka dinga juyo, suka dinga ɗauko wani abu na daban suna yi, sai suka tafi da hankalinmu. Na farko ya kamata mu dinga zama, mu zama masu natsuwa, mu zama masu kula sosai, mu dinga tafiyar da al'amuranmu a bisa basira, mu dinga aunawa da tunani. Abun da ya kamata mu fara yi shine mu gode wa Allah akan wata baiwa da ya mana cikin wannan zaman shari'a da ya gabata. Wace baiwa ce? Shine inda aka wanke Maulana Amirul Wa'izina hafizahullah, wato aka tabbatar da cewa ba shi da wannan taɓin ƙwaƙwalwar da aka nemi a nasabta masa, aka tabbatar da kunnen shi yana ji garau, aka tabbatar da sahihin mutum ne, aka tabbatar da aƙili ne sosai, wanda dama mun san dama mai hankali ne, mun san cikakken hankali ne, kai bal in dai cika ta hankali ce da natsuwa, ai ban jin, in ma ban ce duk duniya ba a yanzu, in ban ce duk duniya ba zan ce to duk Afirka babu kamar sa. Wannan haka yake. To, a mu da ba mu da wannan shakkun, amma tun da aka faɗi wannan abin, kaga ai suna ta yaɗawa a social media, tun da aka ce eh za a je a duba ƙwaƙwalwar shi, to daman mahaukaci ne, daman waye, suna ta wannan abin nasu, suna ta yi, suna ta yi. A ƙarshe ma suka dinga fito da wasu labarai na ƙarya daga kafafen yaɗa labarai, wani ma daga gidan TV, dan na gani da hannu da kaina, wallahi na gani a wani group. Gashi nan sun fito da shi da komai da komai na Dawanau cewa An tabbata bayan kwana 2 da wannan abun, tun kafin kotu ta zo ta zamanta, to sai suka zo suka fara yaɗawa ai an tabbatar da yana taɓin hankali. So abin da zai nuna maka wannan shi abu mai wannan yake nunawa shine wato irin zumuɗi da kwaɗayi da ainihin ƙaguwa da suke a tabbatar da cewa malam mahaukaci ne. Abin da suke so kenan. San su yaɗa wa duniya mahaukaci ne, su ɓata mai suna, su jarhanta shi. To suna nan suna ta jiran hakan ya faru, suna ta jiran hakan ya faru, har sun fara yaɗawa tun kafin a saki result. To sai kuma gashi hakan akasin hakan kuma ya faru, abin da ba su so ne ya faru. Ma'ana bincike da taimakon Allah, dan mu ba za mu ci taimakon kowa ba, Allah ne ya taimaka mana. Mun san wannan yaƙin Allah ne ya mana shi. Wallahi ba wanda ya mana wannan yaƙin, Allah ne kaɗai ya mana wannan yaƙin. Sai gashi ya tabbatar da cewa malam yana nan garau, duk duniya ta tabbata a yanzu. Wannan wato wani abu ne da zai haska ma, kuma wani abu ne da Ubangiji ya niyyar ya tabbatar da duniya. In ma waɗanda suka yi don su yi don su wulaƙanta shi, don su tozarta shi, don su ɓata mai suna, to sai kuma to in ma su yi don wannan halin, don wannan abun ne, to sai Ubangiji ya fitar da wata aya, alama, ya fitar da wata izina a ƙarƙashin wannan abun. Dan me? Ai da mun tun kafin a zo nan wajen, tun kafin a zo magana waɗannan ƙazafin da aka malam, to tun farko dama ai sun daɗe suna faɗa malam mahaukaci ne, a daina sauraron shi, ba shi da hankali. Sun daɗe suna ta yaɗa wannan abun, sun daɗe suna ta faɗa, sun daɗe suna faɗa. To kuma sai bayan wannan waƙe ta faru kuma suka ƙara cewa mahaukacin ne. Sai kuma gashi lokacin an je asibiti, an je kotu, an ce a duba ƙwaƙwalwarsa, amma suka ƙara shewa eh maganar ta tabbata. To sun gama wa'annan ƙarekin, sai kuma me? Sai gaskiya ta tabbata kuma daga hannunsu, daga hannunsu ba daga hannunmu ba. Lauyoyin da suka kawo wannan, lauyan da ya kawo wannan maganar nasu ne, lauyan gwamnati ne, su yake wa aiki. Don abin da su yake aiki, ma'ana su masu tuhuma su yake wa aiki. Alƙalin ba namu ba ne, likitan ba namu ba ne, komai nasu ne. To yanzu me ya faru? Bayan sun gama komai daga bakinsu suka zo suka wanke malam. Kaga yanzu wannan ya kore dukkanin wata ƙarya da wani ɗa zai fito yana yi akan malam. Ta tabbata malam yana da cikakken hankali, saɓanin ƙarya da suka koma suna yaɗa wa duniya. To abin da ya kamata yan Ashabul Kahfi su kalla kenan. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne sosai, domin wannan abun da ya faru, yan Ashabul Kahfi ba san irin ni'imar da Allah ya musu a ƙarƙashin wannan abun ba. Billahi allazi la ilaha illa hu, ba san abin da Allah ya musu a ƙarƙashin wannan abun ba. Tab, ba wanda zai gano haka sai wanda ya amfani da hankalinsa. Bara ba da wani misali ta inda za ka san Ubangiji Allah ba ƙaramin ni'ima ya ba akan wannan tabbatar da cewa da bakinsu suka tabbatar da cewa malam yana da hankalin shi, aka yaɗa shi kowa ya ji. Ta inda za ka tabbatar da ba ƙaramin ni'ima ba ce shine mutanen da duk inda abin alkhairi yake na malam ba sa son yaɗa shi, duk inda aikin alkhairi yake ba sa yaɗa shi. To ka koma ka ga social media ɗin ka gani suna yaɗa wannan magana, za ga sun yi tsit ba sa faɗa. Kai hatta a kafafen yaɗa labaran ma, su TV, su rediyo, su waye ina ne, nawa ne suka tabbatar suka faɗa wannan magana cewa an wanke shi ba shi taɓa ƙwaƙwalwa? In ka kwatanta adadin waɗanda suka yaɗa a lokacin farko da aka ce a je a duba ƙwaƙwalwarsa, ma'ana ana tuhumar shi da rashin hankali, adadin waɗanda suka yaɗa a kafafen yaɗa labaran social media, gidan rediyo, gidan TV, in ka kwatanta su da adadin waɗanda kuma suka yaɗa magana cewa an tabbatar da shi yana da cikakken lafiya ba shi da taɓin hankali, za ka ga waɗancan masu ce wanda suka yaɗa na farko cewa ba shi da hankalin sun ninninka waɗannan. A gidan rediyo ba za ka bi gidajen rediyo guda ɗaya ko biyu ba, in sun yawa uku, wanda suka ce suka faɗi sahihin labarin cewa an faɗi cewa malam an wanke shi akan cewa yana nan garau, hankalin shi na nan, ba shi da taɓin ƙwaƙwalwa. Kai a sun yawa ka samu gidan rediyo guda biyu, shauran sun gun sun kauce faɗan waɗannan maganganun. To wannan shine zai tabbatar ma da cewa me a ainihin ba ƙaramin babban nasara muka samu ba.
Ba ƙaramin babban nasara muka samu ba. Saboda haka ya kamata yan waya Ashabul Kahfi hankalin su dawo kansu, su mai da hankali wajen maganar cewa malam yana nan garau, malam hankali shi nan, kuma yanzu an tabbatar da duniya yanzu malam yana da certificate na shaida cewa cikakken mai hankali ne, cikakken lafiyayye ne, cikakken mai ji ne. Yana da wannan shaida daga waɗanda suke rigima da shi da kansu. Ba kuma shaida tafi shaida daɗi, tafi kyau, tafi gamsuwa, tafi ba da armashi, tafi karɓuwa irin shaidar wanda yake rigima da kai ya ba da kyakkyawar shaida a kanka. Gashi rigima yake da kai, amma ya ji yana ji yana gani ya ba da kyakkyawar shaida a kanka. To ya kamata yan Ashabul Kahfi su kalli wannan ni'ima ce, ba ƙaramin ni'ima bace da Allah ya masu ya mana. So da haka shi zaka ga sun ja baki sun yi shiru, ba sa maganar wannan an wanke malam, ba sa magana, sun ja baki sun yi shiru. Saboda me? Sun san illar da wannan cewa malam yana cikin taɓin, yana cikin hankalinsa, cikakken lafiyarsa da hankalinsa. Sun san illar da za ta janyo musu ko ta janyo musu a cikin wannan farmakin da suka yi malam. Wannan ya ƙaryata su magana da suke faɗa a baya kafin a zo wannan waƙiyar, kuma ya ƙara ƙaryata su magana da suke faɗa a lokacin da ake wannan waƙiyar ta cewa ya ƙazafi. Sannan ya ƙara ƙaryata su a akan abin da suke faɗa a lokacin da kotu ce a je a duba hankalinsa. Wannan ya ƙara ƙaryata su akan dukkan abin da suka yi. Dama ai wato sahu uku, sahu uku suka kasu a cikin abu. Lokacin farko kafin wannan waƙiyar, lokacin da malai ta sasa a gaba, sai suka gudu, sai suka dinga cewa mahaukaci ne. Da aka zo wannan ƙazafin da aka yi, ana ta rigima ƙazafin nan ma, sai suka ce ai mahaukaci ne, za a aikata wani abu. Da aka je kotu, wato kafin a je kotu kenan, da aka je kotu ana tafiya nan ma sai aka ce a je a duba ƙwaƙwalwa, sai suka ci gaba da cewa mahaukaci ne. Kaga zance uku kenan. To wannan zancen da na farko da na tsakiya da wannan na ƙarshen, mu shaidar da su magotan namu waɗanda suke da rigima da mu, suke da tuhuma da mu, shaidar su ta baje wannan maganganun nasu kakaf. To kaga yanzu ba wani shege da zai fito yanzu ya nuna cewa malam mahaukaci ne, babu. Ba wani shege da zai fito yanzu ya ce wai malam mahaukaci ne, dan gashi da bakin su sun tabbata. Kuma na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan maganar ba ƙaramin bata musu rai ba, ba ƙaramin tashin musu da hankali ba, ba ƙaramin bala'i da musiba ta sa su ba, ba ƙaramin bala'i da musiba ta sa su ba. Wannan abun yan Ashabul Kahfi ba sani ba ne. Akwai wani group da nake ciki wai mai suna bambancin aƙidin Shi'a da Sunna. Akwai wani a cikin su abin tausayi, ya yi wata magana a ciki farko da ya ɗauko akan maganar shi wannan gwajin da su da walau suka yi na malam. Wai cewa yake, in na fahimci, na riƙe magana da yake faɗa sosai, wai wannan maganganun da result ɗin da aka saukar, da aka faɗo daga, da aka faɗa daga asibitin Dawanau, ya kamata fa a binciki asibitin Dawanau. Su ba akwai lokutan da za su faɗa abu sai ka tarar da mutum mai hankali sun ce mai mara hankali, sai ka tarar da mutum mara hankali sun ce mai hankali. Ya kamata a bincike su. Wato yana so ya nuna maka irin zafin bala'in da ya ji akan an tabbatar da malami da hankali. Ana sun gama jira, suna jiran, sun wasa wukarsu, sun kai fata, sun ajiye ta gefe ɗaya, suna jira su ji an ce malam ba shi da hankali. Sai ga Ubangiji, wato ina ya ilahiyya, kariya daga Ubangiji. Allah Ubangiji ya nuna shi wato mai izza ne, mai ƙarfi ne, mai iko ne, kuma ya nuna alƙawarinsa na cewa zai taimaki wanda aka zalunta. Sai ga shi ya ture su, ya rushe makircinsu, ya rushe duk wani tunanin da suke akan haka, ya tabbatar wa da duniya cewa malam garau yake. Wannan ba salafi abin ya ɓata mashi rai, abin ya ɓata mashi rai. So shine taso yake wannan maganganun. To suna shirye. Akwai wani group da nake shi da shi na a unguwarmu. Kafin wannan result ɗin ya a sake shi da wajen sati ɗaya, kafin a saki wannan result ɗin na kotu da sati ɗaya, sun yaɗa a cikin wani group ɗin su mai suna wai mu ƙaru juna a musulunci. Sun yaɗa shi wai suna cewa ai gama da wani nan sun tabbatar da cewa malam yana taɓin ƙwaƙwalwa. Sun yaɗa shi. Sai kuma gashi an kawo ingantaccen sahihin labari daga hannunsu, likitansu, lauyoyinsu suka kawo motion ɗin, alƙali ya tabbatar musu komai.
Sai gashi an zo an tabbatar da cewa malam lafiya lau. Group ɗin har yau ba su ƙara motsi akan magana ba. Har yau ba su ƙara motsi akan maganar lafiyar malam ba. Kai maganar shari'a ma ba su kawo ta group ɗin ba. Dan me? Saboda baƙin cikin da suka shiga na tabbatar da malam lafiya lau yake. Saboda haka ya kamata mutane sun da kallon irin wannan abun. Duk inda aka ɗauka yanzu aka auna a social media, a duk inda ka san ake magana a gidan rediyo, waɗanda suke rigima da malam ba za ka ga sun ɗauko magana cewa an tabbatar da malam yana da hankali ba. Dan me? Ba sa son wannan abu, ya ɓata musu rai, ya tashi musu da hankali. To Ashabul Kahfi ya kamata yan uwa a kalli wannan abun da kyau, da wanda suke Ashabul Kahfi da wanda suke masu neman gaskiya, su tsaya su nutsu sosai su kalli abun nan da kyau. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce Allah ya mana, ya tabbatar da cewa malam yana cikin ƙoshin lafiyarsa da hankalinsa ta hannun waɗanda suke rigima da mu, suke gaba da mu, suke son su ga ƙarshen mu, da kansu suka tabbatar da cewa mai hankali ne. To a nan ya kamata mu gode wa Allah. Kar mu shagaltu da wannan maganar lauyoyin malam sun janye da shauransu, su janye ba ruwanmu da wannan, kar mu shagaltu da wannan. Abin da in ma za mu shagaltu da shi akan wannan shine sai mu gode wa Allah. Na farko dai ta tabbatar da cewa lauyoyin nan ba wai kai tsaye suka guje wa malam ba suka janye dan sun tabbatar da ba shi da gaskiya. A'a, sun tabbatar ma da bakin su wanda duniya ta ji. Akwai lauyan daga cikin su wanda suka janye din ya tabbatar da cewa malam yana da gaskiya, kuma ya tabbatar da cewa zaluntar malam ake akan wannan kesin, kuma ya tabbatar da cewa insha Allah inda za a shari'a ta gaskiya malam shi ne nasara. Alhamdulillah mai isu da wannan magana barista din, Allah ya saka mashi da alkhairi. To ka gani ya tabbatar da haka, amma sun sauka daga wannan shari'a ne saboda yarjejeniya da suka cimma da tare da malam. Ba wai kawai sun ga malam bai da gaskiya ba ne kamar yadda suke yadawa a duniya, saboda ainihin abin da suke so kenan. To saboda haka iya wannan ma ya ishe mu. In aka tashi yada a dinga yayyada wa'annan maganganun na wannan barista din da shi yake magana cewa sun san zaluntar malam aiki. Yau saboda haka in za mu gode wa Allah, sannan a cikin wannan abin ya kamata mu ƙara gode wa Allah. Allah ya tantance mana irin abubuwan da suke faruwa. Allah ya ga cewa ci gaba da shari'an nan da wasu daga cikin wannan lauyoyin, da wasu daga ciki, to ba ƙaramin zagon ƙasa zai kawo malam ba. Sai Ubangiji ya kawo mana da su. Kamar yadda Barista Hashim yake faɗa, addu'ar mu ce Allah ya karɓa. To ya kamata mu nutsu sosai, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah. Mu wannan ƙara faɗa, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk zaman shari'ar da aka yi sai kaga wani abu ya fito na rashin gaskiya na wannan mutanen, sai wani bala'i ya same su saboda ba gaskiya suke karewa ba. Yanzu ba maganar shari'a ke ba, ai an riga an gama. Yanzu kawai wata rigima ta gefe ɗaya ke da sunan shari'a. Abin da ke nufi ba magana ake akan wai malam ya zagi annabi ba, a'a, yayi wa annabi ɓatanci ga annabi ba. Yanzu wata rigima ce kawai aka buɗe ta. Shi yasa wani barista a cikin soyayya ce yake ba malam wai ya ce ko sun bashi kwana nawa ne ya fito ya kai ƙararsu wajen waye ƙungiyoyi na gaba ko su su ɗauki mataki a kansa. Wato wata hanya ce a iya fahimta ta ake nema a ƙara bi wajen kaɗar da shari'ar ma gaba ɗaya, a fito da wani abu ko ya canza salo har mutane su gaji da maganar. Saboda billahi allazi la ilaha illa huwa, da mutum da aljan, da yaro da babba da ƙarami, da makiri da mai sharri, da ɗan iska da ɗan banza, da shege da kowaye, da mai wayo da mai makirci a duk duniyan nan, ba ɗan da ya isa ya tabbatar ya nuna inda malam ya ɓatanci ga annabi, ya zagi annabi, babu shi. Dan lauyancinka, duk iri iya lankwashe-lankwashenka, ko kai ne askalani wajen lankwashe-lankwashe, baka isa ka tabbatar da wannan ba. Kuma na so mutane su kwanta da hankalinsu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko rantsuwa ne ba zan kafara ba. In za a ajiye malam da shi da lauyoyin nan da alƙalan nan, ba shi da lauya ko ɗaya, billahi allazi la ilaha illa huwa, malam sai ya ci nasara a kansu. In dai za a yi magana ta ilimi, wallahi malam sai ya doke su. To duk lauyancin lauya da alƙalancin alƙali ne, duk fikirarsu da ƙarfin tunaninsu da iya lankwasa lankwasa sun kai askalani. Kamu nawa malam yawa askalalan da har yau an rasa wanda zai ƙwace shi? Har yau sun kai Ibn Hajar Askalani. Kamu nawa malam ya masa da har yau an rasa wanda zai ƙwace shi? Har yau ba ɗan da ya iya kwata askalani. Haka duk lankwashe lankwashen su da iya juya magana da iya waye da kulumbotansu, Akwai na bayan su manya-manyan malaman hadisai wanda aka san su da zurfin ƙwaƙwalwa da tunani. Malam ya musu kamun da har abada a kulambotan ya bi su ya kamo su da har yau an rasa ɗan da zai ƙwace su. An rasa ɗan da zai ƙwace su. Ya ce kuma ta jama'a da masu kalla. Duk kaifin basirar Bukari da suke faɗa da waye a hadisi da waye da sharansu, malam ya mai kamun da har yanzu babu ɗan da ya iya kwatarsa. Da dasi da ya dinga yi a cikin hadisi, da waye da ya dinga yi a cikin hadisi, duk wani wayo da ake cewa wai Anas bin Malik innahu khayyisun mai da sharansu, duk wannan da kaifin basirar Anas bin Malik da irin lankwashe lankwashe shi da tsara hadisi da suke cewa yana da kaifin basira. Yau malam yawa Anas bin Malik kamun da duk duniya ta kasa kwatar shi, duk duniya ta kasa kwatar shi. To wa'yancan lauyoyin da alƙalan da kuma su waye abinsu da ma waɗanda suke tare da su, wa'yannan malaman maja, babu wanda ya kai irin kwatan wa'yannan mutanen, wa'yannan wanda na lissafo da malam ya musu kamun da an rasa mai kwatar su har yanzu. Da salaf ɗin nasu da cikin waɗanda suke cewa sahabban ne, malam ya musu kamun da har yanzu an rasa mai kwatar su. In na ce kamu shine kamu a hujja, maganganu da hujja, ba wai zagi ba cin mutunci ba, magana ta hujja. Suka faɗi magana da ba haka take ba, kuma ya nuna duniya, kowa ya tabbatar, duniya ya tabbatar ba haka take ba. Yau an rasa masu kwatar su. To saboda haka ba wani abu da zai ba malam wahala, ko shi kaɗai za a bari a daga babu wani lauya. Ku kwantar da hankalinku, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ne ya nasara. Dan wallahi ba wani ɗan da ya isa kara da malam, kowa ya shi, wallahi duk sai ya fi ƙarfin su. Kawai abin da nake so a ƙarshe, a ci gaba da kwantar da hankali, nasara tana tare da mu insha Allah, kuma a ci gaba da addu'a. Allah subhanahu ta'ala zai karɓe mana malam daga hannun wa'annan mutanen alfarma sallama, kuma muna kallon nasara insha Allah. A ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a, kar a sare, kar wani ya zo ya faɗa ma da gaba ya ɗauko na maganganun ƙarya da rubutun ƙarya na ta turowa, kar ku yarda da wannan rumors. Kuma alhamdulillah mun gode wa Allah, lauyoyi suna nan, suna Allah yana tare da malam, suna tare da malam suma. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Na ɗan mantuwa, akwai taliki, akwai ɗan ƙarin bayani cikin wannan maganar cikar hankalin malam. To kaga a gurguje, wato in ka koma ka kalla sai gashi allura ta tono garma, su ma ta faɗa kansu su malaman malam. Eh, yanzu ita gwamnatin ta turo kansu ta ce sai an yi gwajin kwakwalwar nan, kowa sai an gwada shi. Sai gashi mun ji su saboda sun san ba su da gaskiya, sun fito suna maganar su ba su yadda a gwada su ba, waye da waye su ba su yadda ba, sai dai in wani ya yi laifi a gwada shi, amma kawai ba za su yadda a gwada su ba. To ya za su yadda a gwada su? Kai mutumin da yake a kwakwalwarsa akwai yadda cewa annabi yana fitsari a tsaye a bola, ya miƙe tsaye kamar yadda ɗayan ku zai kamar yadda kowa yake miƙe ya tsillara fitsari a bola, sannan wani ya tsaya a bayansa yana kallonsa. Ya zai yi? Mutumin da yake da wannan cikin kwakwalwarsa ta zai yadda a gwada kwakwalwar shi? Mutumin da yake da da'awa yake da itikarin cewa annabi yana gidan zuwa gidan wata mace da ba matarsa ba, a cire mata kwanta ya kwanta ta cire mai kwarkwata, ta yaya zai yadda a gwada kwakwalwarsa? Mutumin da yake da itikadin cewa annabi yana zagaye matansa tara, a wata ruwaya 11 a dare ɗaya, a lokaci a duk awa ɗaya, yake da wannan, yake kallon annabi da wannan, ta yaya a kwakwalwarsa ta yadda a gwada wannan kwakwalwar? Mutumin da a kwakwalwarsa yake da itikadin cewa iyayen annabi 'yan wuta ne, ta yaya zai yadda ya a kwakwalwarsa? Dole su gudu. Mutumin da a kwakwalwarsa yake da itikadin cewa annabi yana kuskure, annabi yana ba daidai ba, an yi wa annabi sihiri, har yana zuwa yana juyi akan tabarma, yana jima'i da tabarma a matsayin yana zata kamar iyalinsa ne. Mutumin da yake da wannan a cikin kwakwalwarsa, ta yaya zai yarda a gwada kwakwalwarsa? Jama'a ku ku tunani ba. Sannan mutumin da yake da a cikin kwakwalwarsa yake da tunanin cewa annabi ya je zai kashe kanshi, annabi ya je zai kashe kansa, annabi yana da taɓin hankali, waɗanda yake da wannan tunanin da yake itikadi a kansa, yaya zai yarda a gwada kwakwalwarsa? Kun ka ba zai yarda a gwada kwakwalwarsa ba. Mutumin da yake da itikadi a kwakwalwarsa ya yarda Cewa annabi ya zo mutuwa sai da zafin mutuwa, sai da Allah ya gana mashi azaba a mutuwa, yana kuka, yana faɗa, yana cewa mutuwa tana zafi, Allah ya ɗanɗana mashi zafin mutuwa. Annabi fa yana kukan zafin mutuwa. Mutumin da yake da wannan itikadin, ta yaya a ƙwaƙwalwarsa, ta yaya zai da ƙwaƙwalwarsa, ta yaya zai da ƙwaƙwalwarsa? Mutumin da yake da itikadin ya yarda annabi gawarsa ta riɓe, gawarsa ta yi wari, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutumin da yake da wannan itikadin, ta yaya zai yadda a gwada ƙwaƙwalwarsa? Ta yaya zai yadda a gwada ƙwaƙwalwarsa? Mutumin da ya yadda da cewa annabi na haɗuwa a gidan matayensa ya tara su saɗu su zo su nemi musu adalci, ya ƙi musu adalci, ma'ana annabi baya adalci a cikin tsakanin matayensa. Mutumin da ya yarda da annabi na gwada wannan abun, yake da itikadi a cikin ƙwaƙwalwarsa, ta yaya zai yarda a gwada wannan ƙwaƙwalwar tasa? Mutumin da yake da yarda da cewa annabi yana da itikadi a cikin wannan ƙwaƙwalwar tasa, annabi sallallahu alaihi wasallam yana turawa a je a fashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to ta yaya zai yarda a gwada wannan ƙwaƙwalwar? Sannan mutumin da yake da itikadi a cikin ƙwaƙwalwarsa na cewa annabi sallama yana farma mutane haka kawai, ya far musu ya yaƙe su ba tare da ya kira su zuwa ga musulunci ba, kawai in ya ji an kiran sallah, in ya ji ba kiran sallah ba, kawai far musu ya yaƙe su, ta yaya zai yarda a gwada wannan ƙwaƙwalwar tasa? Mutumin da yake da itikadi cewa annabi yana zagi yana tsinuwa, yana zagi yana tsinuwa, haka kawai ya zagi mutane ya kuma tsine musu haka kawai ba abin da suka yi, ya tsine musu ya zage su haka kawai ba abin da suka yi, ta yaya za a yi yadda a je a duba kwakwalwarsa? Mutumin da yake da wannan itikadin a cikin kwakwalwarsa, ya zai yadda ya je a duba kwakwalwarsa? Annabi yana dora yana ashar, ta yaya zai yadda wanda yake da wannan itikadin a kwakwalwarsa a je a duba kwakwalwarsa? Mutumin da yake da itikadi a cikin kwakwalwarsa cewa annabi ya kwana uku a dokar daji da Nana Safiya yana tarewa da ita, an kawo Nana Safiya an ya karɓe ta, ya bar ya karɓe ta, ya ta zo a kasansa, sannan ya yi ba wani, bayan ya ba wani sannan ya zo ya karɓa, ya aika ya karɓo kayansa. Ma'ana mutumin da yake da itikadin cewa annabi yana kyauta yana kwacewa, yi kyauta ya ƙwace, ta yaya zai yadda a gwada wannan kwakwalwar? Bayan ya yadda cewa annabi ya kwana uku da Safiya a dokar daji, can kuma wanda ya kawo labarin sai ya tabbatar da cewa ƙarya ne, ba a yi wannan abun ba, ba a ma taɓa wannan abun ba, ya ƙaryata kansa. Kuma mutumin da ya yarda da cewa bayan ya yarda cewa wannan mutumin da ya kawo labarin ya ƙaryata kansa ba daidai ba ne, amma kuma duk da haka wannan a ƙwaƙwalwarsa da akwai yarda cewa hakan ya faru, kuma ya da ƙarya ne, kuma amma ya yarda hakan ya faru kuma akan annabansa, to ka gaya mun ta yadda zai yarda a gwada ƙwaƙwalwarsa wanda yake da wannan tunani. Mutumin da zai ɗauko abin da ba zai yaɗu ba, shekara 9 wane yana yi wa annabi hidima, shekara 10 wane, a'a, shekara 10 yana yi wa annabi hidima, a'a, babarsa ce ta kai shi gaban annabi, a'a, babansa ne ya kai shi gaban annabi, a'a, mata ne, iyaye mata suka ce ya je gaban annabi, ya je gaban annabi, ya je wa annabi hidima. Mutumin da ya yarda da wannan dukkansu sun inganta kuma hankali ya ɗauke su, bayan abu ne wanda ba su taɓa haɗuwa ba har abada, kuma an ce ya haɗa ɗin ya kasa haɗawa, kuma har abada bai isa ya haɗa ba, amma kuma ya yarda abu ɗaya ne, ya yarda ya inganta kuma ya kasa haɗawa. To mutumin da yake da wannan tunanin a cikin ƙwaƙwalwarsa, jama'a, ta yaya zai yarda a gwada ƙwaƙwalwarsa? Ta yaya zai yarda a gwada ƙwaƙwalwarsa? Dole su gudu, ba za su yarda a gwada ƙwaƙwalwarsu ba. Mutumin da yake da fikira ta Banu Umayya, wa'annan azzaluman da suka zalunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin da ya yadda annabi ya ce wani dan wuta ne, azzalimi ne, yana kira zuwa ga wuta, kuma aka zo aka gaya masa an kashe Ammaru, ya ce eh an kashe, sai me ya gaya annabi wannan? Sannan to sai kuma shi wannan mutumi wanda ya ji labari akan wanda ya wa annabi wannan aika aikar, ya ce eh wanda annabi ya ce mai azzalimi dan wuta, wanda kuma sai ya wa annabi rashin kunya, ya ce eh ya yadda wannan mutumin dan aljanna ne, ya yadda wannan mutumin abin da ya yi ijtihadi yayi, bayan fa annabi ya gama zartar da hukunci dan wuta ne.
To mutumin da ya yarda da cewa wannan mutumin dan aljanna ne, ijtihadi yayi, ka gaya mun yanda zai yarda a gwada kwakwalwarsa, wanda kwakwalwarsa akwai wani tunanin annabi ya ce eh, shi ya ce a'a. Mutumin da ya yarda annabi ya tsine wani, ya ce eh, wannan tsinuwar albarka ce, tsinuwa fa, ya ce ya karyata annabi, ya canja ta, ce albarka ce. Wanda yake da wannan tunanin a cikin kwakwalwarsa, ka gaya mun ta inda zai yarda a gwada kwakwalwarsa. Wannan shine a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amsa tana wajen ku, ku masu sauraro.